Assalamu alaikum, barka da warhaka. Welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Gabanin mu ci gaba, as usual, website mu shine www.kiblafm.com. Wato episode na Critical History. Za mu duduba cikin wasu previous cases, Sharia court cases daga Northern Nigeria. Yau ka ji wani ya zage manzan Allah, wance ta zage manzan Allah, wani ya yi wani magana game da addini, an kama shi, an kama ta, an tafi da su court, an samu cases nan da dama. Za mu zo mu duba cikin wasu high profile cases nan, mu duba yadda suka soma da kuma yadda suka end, wani education kuma ke ciki da za a take, domin wani system ne da yake ya yi so complicated. Ya kamata mu doki wani mintuna kadan mu shiga wannan ɓangaren nan, mu duba yadda ake practice abin nan da kuma effect da yake yana have on people. Let's go on Qibla FM right now. Welcome to Qibla FM, don da kuke sauraron mu, suna na Fuad Umar. Za mu samu another episode na shiri mai suna Critical History on Qibla FM. Critically, za mu duba wasu cases da ake kira Sharia court cases. Bi ma'ana daga arewacin Najeriya musamman, ko duk duniya inda aka ce maka Sharia court, to wani court ne da yake yana deal da shanin wato laws, dokan musulunci, da shi ake aiki da shi. Daga arewacin Najeriya an kafa wa'annan systems nan wasu bangarori, ba duka ba, wasu wuraren nan ana yi, wasu wuraren kuma ba yi. For the record, koko for educational purposes, ya kamata mu gane wani jihar ne daga Nigeria ake practice Sharia, wato law bai apply ma waɗanda yake ba musulmai ba, amma wanda yake kai musulmi ne yana apply maka wannan state na. Ga na farko akwai Zamfara. Zamfara State suna da Sharia law. Akwai Kano, suna da Sharia law. Sokoto, Nigeria, su kuma suna da Sharia law. Katsina suna da Sharia law. Bauchi suna da Sharia law. Borno suna da Sharia law. Ga Jigawa suna da Sharia law. Muka zo nan Kebbi suna da Sharia law. Muka zo kasa kuma Yobe suna da Sharia law. Muka zo Kaduna suna da shi. Niger da kuma Gombe. Guda guda 12 kenan, 12. Wayan jihohin daga cikin Nigeria suna da Sharia law wanda yake yana apply ma musulmai. In kai musulmi ne, in kana wannan jihar nan, to wa'annan state na suna da Sharia law yana apply maka. Wanda ba musulmi ba ne bai apply mishi, amma in ya ga dama yana ya kawo kara wurin nan, in dai case in ya involve wani musulmi, wani musulmi na cikin maganan, in dai su bindiga suka yadda kamar su kawo shi Sharia court nan a ci case in, then su bindiga sun su zo da shi wurin nan a duduba cikin maganan nan, a handle case in nan. Shi yasa ko da yake musulmai yake apply, amma wanda yake ba musulmi ba in ya yadda, shi kuma ana ba shi dama ya zo da shi da musulmin da suka samu sabanin nan su zo a deal with wannan cases nan. Wasu da ba musulmai ba suna gudu wannan wuraren nan, ba su zuwa domin suna tsoro kamar ba musu adalci, ko a dokan da za a aiki da shi nan a cikin addinin su ba aiki da shi kuma bai favor su. Shi sa ba su cika zuwa ba. Amma every now and then ana samu wanda yake ba musulmi ba ko ba musulma ba ta yadda kama a tafi wurin nan a ji a cikin cases nan. Misali, wani ne ya aure mata guda guda uku ko huɗu, sai ya rasu ya bar gado. To gadon da ya barin kuma wato yana hannun Sharia court nan, su za su handle case nan. To wanda yake ita cikin matan nan ɗaya ba musulma ba, uku musulmai, ɗaya Christian, example. To ita wanda yake Christian nan ta ce ba ta yadda ta ɓangaren ta na a ci maganan na wurin ba, nata na je da shi court wanda yake secular a ji a deal da shi, ko a ta ce ta yadda ita kuma a saka ta cikin wannan kotun nan, wurin Sharia court, a ci maganan nan duka wurin nan. Amma tana da dama ta ce kamar ba ta yadda da wannan abin ba domin kaza kaza kaza. To ana samu wasu lawyers kuma da suke argue kamar wannan tun da mai shin wanda ya mutu musulmi ne, yanda musulunci ya nuna haka za a raba gadon nan, ba ta da way out.
Wannan argument suna su samu, amma legally suna su come to a conclusion. Isa akwai instances da dama da mutum kai ka je ka ce a kai ka nan, ko ka kiya ka ce baka zuwa, amma in dai kai musulmi ne, wannan wurin nan yana apply maka according to wannan Sharia law system nan. Tun da yanzu mun gane kaman jihar guda guda 12 suna da Sharia laws, kamar da muka fada, za mu move on. Sharia law system daga Nigeria bai daɗe ba, ba wani abu ne da yake yana da asali mai tsawo ba, a'a, bai daɗe ba. An muka duba wasu cases da yake ya highlight ma mutan duniya kamar ana yin wani abu da ake kiran shi Sharia law daga Nigeria, she mu tuna early 2000s nan, lokacin hankalin mutane fara juyawa na dubawa kamar kai, me ake yi Nigeria nan? Shi aka ce Sharia law daga Zamfara, wannan state, jihar na Zamfara, shekara wato 2002, 2002 da ya wuce. Wannan shekarar nan kun tuna akwai wani mutumin da ake kiran shi Buba Bello Jangebe, wani bawan Allah ne daga Zamfara. Aka kama shi, wanda suka kama shi da irin polisan Hisba Hisban nan suka kama shi, suka kawo shi ofisin wanda suke zaman su. Me ya yi? Wai ya sata shanu, in ji su, wai ya sata shanu ne suka kama shi ya sata. Shi sa sun zo da shi wurin nan, aka cajin shi under wannan Sharia system nan. Offense shi shine wai ya sata shanu. Da aka zauna kan magana ɗaya, biyu, uku, shi aka ba shi judgment, aka ce wai a yanke hannun shi. Shi za shi sun an amputating shi, sun yanke mishi hannu da wannan da aka ce ya yi satan shanu, shi suka yanke hannun shi. Duniya hankalin mutane ta ci kaman kai, me ake yin ga? Ta wanda suke yin wurin na, including governor wannan zamanin, duka suna support wannan Sharia system na suka ce wai shi wannan mutumin wai barawo ne, kuma sun yi bincike suka land shi aka yanke mishi hannu. Ina tuna wannan lokacin da na ga wani bidiyon da yake ya fito. Wannan bidiyon shi ya nuna shi wannan mutumin ana saye kan shi, ana ce ya yi magana. To wannan mutumin nan, me yasa ake so ya yi magana? Duniyar ran mutane ya bata kan ba mishi adalci ba, an yi gaggawan yanke mishi hannayen shi. Shi yasa shi aka zo aka bukace ya yi magana, shi ya gama mutane kamar an mishi adalci. To wannan mutumin gaskiya sai ya ce shi na gode ma Allah domin kafin a yanke mishi hannu an ba shi abinci ya ci, ya sha ruwa, ba mishi wani wato abun da yake bai kamata ba, har kafin ya farfado tashi bacci an yanke mishi hannayen shi. To wannan suka sake ma duniya su reassure duniya kaman suna treat wato suspect nan kindly, suna musu adalci, kuma suna apply justice nan yanda ya kamata equally. Case ga shine abin da yake ya jawo hankalin mutan duniya kan Sharia law daga Nigeria. The very following year, bayan shekara ɗaya da aka yanke hannayen shi Buba Bello daga Zamfaran guda gudan, akwai wani mutumin kuma da ake kiran shi Lawali Inci Tara. Shi kuma an ka kawo shi, wa'anga Hisban suka kama shi. Me ya yi? Suka ce wai ya ji ya sata a wato bicycle wani, wai ya sata bicycle. Suka kawo shi, suka zauna wurin nan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, suka yanka mishi judgment cikin Sharia court. Suka ce shi kuma a yanke mishi hannun shi. Shi wannan Lawali Inci Tara, gaskiya kuwa shi aka yanke mishi hannayen shi cewa wai ya sata bicycle. Shi kuma Zamfara kenan, 2001, 2001, 2002, one year in between two high profile cases nan duka daga Zamfara kenan aka yi wannan abin, daga Zamfara kenan. To wa'anga cases, early cases ne jawo hankalin mutane kamar ana practice Sharia law daga Nigeria. To musulmai da dama kuma wani lokacin ransu ya bata, Abin da yasa wai ba shari'ar law suke cewa kaman bai kamata a yi ba, amma wai mai wai yanda ake applying shi na babu adalci. Shi yasa ne suke raise alarm kaman ba adalci cikin application nan. Amma ba wai shari'ar law nan ba ne. Shari'ar law, in kai musulmi ne, yana cikin sha'anin musulunci, amma wurin da ake applying shi nan shi ke bar wasu ke fi kaman wa'anga element nan ba su da kuɗin da yake suna samun representation da ya kamata cikin court. Shi yasa shi kan kaman ɗaya biyu an kama shi wai ya sata akuya, an yanke hannun shi. An kama ta wata sata wani menene, an yanke hannunta. Irin wannan abubuwan na shi ke raise questions nan. Ni kuma gaskiya da nake duban cikin wannan sha'anin, an ka ce maka sharia law, inda an yi shi da tsarin musulunci, in kai musulmin ƙwarai ne, kana kama baki kai shiru. Amma in an zalunce wani cikin laws nan, kana samun damuwa. Tambayan da mutane da dama suke yi shine, wayan ga mutane kamar Buba Bello da aka kama shi aka yanke hannun shi wado ya sata shanu, aka kuma kama shi wancan kuma Lawali Inci aka yanke mishi hannayen shi wai ya sata bicycle. Mutane suka ce wa kowane lokaci in za a yi wanga yanke hannun na, wai hannun talakawa ke yankawa. Shin gwamnoni da suke sata da sunan offices su, da suke ci amanan talakawan nan, wa ya taba gan an kama cikin su manya-manyan nan an yanke musu hannu? Tambayan da ake yi kenan. Domin kowane lokaci aka kama wani, wai an zo za a mishi irin wanga abin, shi kamar talaka ne, talaka ne. Amma waɗanda suka fi suke tucin system, suka fi sata, manya-manyan satan da yake ya fi ƙarfin shanu, suna nan su ba yanka musu hannu, ba apply musu wannan abin nan. Shi yasa na equal justice cikin irin wannan application nan. Wannan tambaya da yawan mutanen da ran suke batawa across the world, in ka tambaye su, shi suke baka as reasons, shi su baka as reasons. Ka ga wani na ya ce maka no, ba batun shari'a ba. In ka zauna critically kana tunani, wai an kamo wani talaka ya sata rago ko shanu, shi aka ce a yanke mishi hannayen shi, she governor ya saya aka yi wannan abin aka yanke hannu. Amma in da duba, in dai sha'anin sata ne, governors nan da wanga yayan talakawan nan, su wa suka fi satawa kuɗin jihar? Su wane ne suka fi satawa kuɗin kasa? Ai wannan batun shanu ne, shanu maybe wani $150 ka sayi shanun nan, amma ka ganga governor yana sata millions of dollars na kuɗin wato jihar, millions. Su je suna sai manyan-manyan gidaje da shi, su sata millions, su doki mataye kowane, wato matan sun doke su iri-iri, masu ƙananan baya, masu manyan baya, masu kowane iri, sun ta spend kansu. Ta wa'annan nan dukan nan ana gan kamar ina application nan, yan wanda suke apply irin wanga sharia law nan, ya kamata suna mix application na don a san kaman system nan yana apply equally to all wato citizens, ba some people ba. Shine abin da yake get missing, baka gan shi. Shi yasa kowane lokaci in ka gan in aka zo aka ce an yi sharia law, in ka je kalle ka wane ne, shi gan kaman dan mai sayar da masan nan ne, wane ne dan mai sayar da kosai nan ne. Yayan talakawa su ake kama su sun sata rago a yanka musu hannu. To gwamnoni manya-manyan barayin ga governors in Nigeria, cikin Nigeria, in kana neman masu sata manya-manyan kudade, su ne. To ya ake kowane lokacin za a apply sharia law shi zamani kamar kan talaka ne, kan talaka ne? Nan wasu suka ce wanda ake sa su su apply sharia law na ana control su, ba su da independent. Wai shi yasa ne kake gan kaman kullum talakawa na ake misali da su domin a ce suna aiki. In ba haka ba, masu kuɗin da suke sata da sunan offices in governors, senators, ka gansu suna sata kuɗin jiharin nan, ya ka taba ji an kama su an yi musu sharia law an yanke musu hannaye? Ko yaushe ka taba jin cikin 'ya'yansu an kama su an cire musu hannu hannaye? Ko wa'annan mutanen da yake suna apply, suna zauna wurin da su ce za su tsakani da Allah, yaushe ta taba gan sun kawo danginsu na jini sun zo sun yanke musu hannayensu? Sai sa su gidajensu ba barayi kenan. Nan yan questions ga duka mutane suna tambaya, suna ga kaman application nan Bai da fair, bai da balance. Shi yasa suke da matsala game da yanda sha system yake. Ba wai game da Sharia law da kanshi ba, ba shi ba ne, application nan ne. Yau wannan bawan Allah da aka yanke mishi hannu domin an ce ya sata shanu, shanu ya sata, shanun kuma ka riƙa dala, wato in ka riƙa dala 100 ka samu shanu. Shi aka ce a yanke mishi hannun shi. Amma za ka samu ga wasu governors, su suna karɓan man, suna cin kuɗin jihar ne in the millions. Ko an kaifan shi ba yankawa, balanta na shi. Amma ka dan talaka dan kama shi ya zo an mare shi ɗaya biyu, shikenan sha ce wai shi da kanshi ya ce ya sata shanun da ku yanka hannun shi. Amma wani dan siyasa, wani governor, wani kaza ya sata kuɗi, ka taba cin ko ka ji an ce ya sata, ga video ma yana yawo ko ina, wani sun suka taba ga ya kama shi cikin jihar nan ya za ce wa zai mishi Sharia law? Ba su yawa. To no aka ce wannan nan an shirya shi ne ma ba apply shi yadda ya kamata. Inda an apply shi yadda ya kamata ne, da gwamnonin ma da kansu sun daina sata. Amma ka gani, su wannan gwamnonin da wato yan siyasan su hankalin su kwance, sun san kamar ba wani sunsun da ya isa cikin wannan jihar ya zo ya kama su ya je sa su bacci, wo zai yanke musu hannayensu domin me? Wo domin sun sata shanu ko sun sata rago ko a wo domin sun sata kuɗin jihar ya sai sabon mota. A'a, amma talakan ka sata shanu an yanke hannunka, in ka sata akuya an yanke hannunka. Amma wanga suna sata millions of dollars cikin jihar nan. Hello, that's just an example. Daga wato Zamfara kenan. E, mun bar Zamfara yanzu nan mu koma wani jihar kuma inda yake an yi irin wanga cases na, mu duba wurin da kuna sauraron mu on Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on ka wannan site, akwai shirye-shirye mu, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a kira. Nan muna faɗi maka gaskiya ne, muna faɗi miki gaskiya, muna aje magana ka shiga cikin kwakwalwanka, ka process, ka yi tunanin shi, ka samu idea, ka kuma ka develop wani independence cikin thinking ka, ka yi fair and kind towards kowane ne ke gabanka without any favoritism. Kana nan ka ce wayan siyasa su dai ba shari'a bai apply kansu. Kullum dai yayin talakawa ne za ta ji ana apply musu wannan abin nan. Muka je daga Sokoto, Nigeria, 2002. Wurin nan kuma ko wata bawan ya Allah, Safiya a Husaini ko Husaini, aka sentence ta, ita kuma aka ce wai a je a jefe ta duwatsu domin tana da miji ta je ta zagaya. Ita kuma aka ce wai a tafi da ita a jiya mata wannan jefe-jefen duwatsu. Daga wato wurin nan kenan. Ta wannan case ya tada hankalin mutane ƙwarai duniya, suka ce wai evidences waɗanda suke zuwa su zamo wato shaidun nan dukansu wai ba mutanen kirki ba ne. Wasu na nan ma suna da matsala tsakanin su biyun na, sai ka gan kamar mai su suke tura wannan abin, ba wani independent wanga ba ne. Da bincike nuna kamar 90% cases da ake zuwa da shi kan wurin shari'a court na, da yawansu in ka ji ka duba wane ne ka karan nan, ka gan kamar kai bincike tsakanin su biyun nan suna da wani fadan da yake suna yin shekaru da yawa suna yi, gidajen su ma akwai gadama. Amma sai ka gan kaman me shi ya zazo na kan kujeran kuma wai shine shaida na jihar against wannan mutum, shi zai zama shaidan nan. Tsakani da Allah, irin wanga shaidun nan bai kamata suna zama kan kujeran shaidu ba. Shi ake kiran conflict of interest, domin suna da fada, suna da saɓani fa shekaru da yawa. Sai wani case ya zo, sai ka gan kamar wannan mutanen nan sun zo sun zana wasu ne shaidu. So da yawa shi ke faruwa cikin wato shari'a court nan, shi bari wuri na zafi, shi bari wuri na zafi don mutane shi suna shakkan wannan processing nan, kamar waɗanda ake kawo su witnesses na duka yan siyasan addini ne, ba independent ba, suna da fadansu. Wurin nan Safiya Husaini na ita kuma an sentencing ta, aka ci waje a jefe ta a kashe ta according to wannan shari'a court 2002. Daga Katsina kuma Amina Lawal, ita kuma wannan shekara daga Katsina, ita kuma the same charges aka ce ta kuma a je a jejjefe ta duwatsu, ya so a koma da ita lahira. Menene? Wai ta kuma ta zagaya tana da miji. Wato duka cases ga duka, the human rights bodies na duniya da suka yi binciken cases sun gan inconsistencies, wato abubuwan da yake ana skip process ba, ana skip, kaman alaman gaggawa yana cikin sha'anin cases nan daga Sharia court. Alaman gaggawa, pressure yana yawa wurin nan, wato kaman sama mutane da, "Hey, she kun yi hakan ga, in ba ku yi hakan ga mun yi kaza." To irin wannan abubuwan nan yana bari ana fitowa da wasu verdicts da gaggawa cikin Sharia court na wanda yake ma baya a je a execute wannan wato sentences nan bayawa. Amma kagan kaman sun fito kuma su ce wasu ba da verdict guilty, amma aka zo kuma ku je ku yi ku execute wannan sentencing da suka gan kamar an withdraw, bayawa. Wayan ga mata guda biyun ga da Sharia court ya ce a je a jefe su a koma da su lahira domin sun zagaya bayan mazansu. To wannan cases guda biyun, me faru? An je babban court, aka komo da case nan wurin Sharia court nan, aka ce su je ku duba, kun yi kurakurai ciki. Sharia court suka yadda, suka ce gaskiya ne, mun wulgi da wannan maganan zu, mun wulgi, sun janye, sun yadda ci. Bayan sun ce a ji a jefe su, da aka tashi duniya aka yi zafi kamar ba yi musu adalci ba, a ba yi kaza ba yi kaza ba, ku duba sha'anin ga yanda aka yi ba kawo she suka ce wai sun yadda da wannan magana, amma sun janye, suka doki suka sa shara, aka sake wanga mata guda biyu suka koma gidajensu. To yanzu sai ka tambaya, su wa ma suka zo da irin wannan cases? Don gashi nan sun ga bayan zuwan sentence su, an ce a ji a jefe su a koma da su lahira, she gaskiya zo bayyana kaman ba yi musu adalci ba. She ka tambaya, su wa ma suka zo suka tura ar wanga alkalai da ke wato wannan Sharia court suka ji suka yi suka je suka ce wai suka tabbatar sun yi, suka ce a je a jefe su. Daga baya kuma suka janye, suka ce sun yadda, sun janye maganan nan, su koma gidajensu. Nan kagan inda an ji abin nan da gaskiya tsakani da Allah, kuma ba shakka cikin, ba wani abu ne da yake za a janye ba fa. Amma gashi nan an ba da sentencing, governors da ke wannan jihar aka ce su sign wannan abin a jayi, cikin su na rawa, ba wanda ya sign. Amma su wa suka push wannan case, suka kuma pressure wannan alkalin har ya je ya rubuta wannan sentencing nan? Gashi yanzu ga sun zo sun janye. Shi ta wanga duka yana cikin abin da ke sa ma mutane shakku kaman ba adalci, ba fairness, akwai wato ba balance treatment nan da yanda ake apply ma mutane daga Sharia court. Wanga duka yana cikin abin da suke duba, yana ciki. An muka bar wannan wurin kuma, ina ce mun je Sokoto, muka je Katsina, yanzu mu je Tumbin Giwa. Tumbin Giwa Kano kenan. Wurin nan Tumbin Giwa ne. Aka ce maka Tumbin Giwan nan aka ba, wato in kana ko menene fa, ko min kan ka zo da wani shakiyai manyan-manyan barayin da kake ka jihar kan ka zo da su Kano, za ka maka kwararrun barayin da suka fi su. Duka yana cikin Tumbin Giwan nan. Ba wai an ce maka wani shanin addini kawai ba na ko kowane ɓangare yasa wannan kuma ta turawa cikin. Mu je Tumbin Giwan nan, za a kawo maka azzaluman da suka fi inda ka kake nan. Kana da wani azzalumi ne ga kawo da Kano da haka kamar su sun kware cikin zalunci, an kawo maka kwararru azzalimai. Tumbin Giwa kenan. 2015-2016 da Kano, Nigeria. Kun tuna da wani case, wani maza ne, mutane guda guda tara da mace ɗaya, su kuma aka kama su aka kai su Sharia court daga Nigeria. Maza tara, mace ɗaya, aka kama su. Su ma da aka kama su, cikin wannan maza taran nan akwai wani malamin a Tijjaniya wanda yake Kano, sananne ne, an san shi, ana kiran shi Sheikh Abdul Aziz Dauda, lakanin shi Abdul Inyas. Kun tuna ko? Da yawan ku kun tuna da wannan case ɗin. Da su guda guda tara da mace ɗaya aka kama su daga Kano.
Me suka yi? Aka ce wai sun zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce sun zage shi. Da aka ce da su court a ji a ci maganan nan. Wato maganan da ya zo zafi sosai, su case ɗin su nan aka ce sun zage shi. In ana sa ji bakin su menene cikin magana. Da aka cin case ɗin daga court, sai cikin su daya, shi Abdul Aziz Abdul Inyas, lakanin shi Abdul Inyas, Abdul Aziz Daudan, sai ya yi magana ya ce, in ji shi ya ce wai Shai Ibrahim Inyas dole ne a girmama shi, kowa girmama shi da manzan Allah ciki. Court document ya nuna kaman abin da ya fito bakin shi daga court kenan. Ya ce wai kowa ya kamata girmama shi Ibrahim Inyas da manzon Allah ciki. Da wurin manzon Allah na shi ce wai da annabin da ke Madina. Aka yi fada daga court according to the record. Da wannan maganan da ya fito bakin shi, shi kotun ya yi zafi. Mutane suka tashi da rigima wurin nan, suka ce wanganga ya nuna kaman da niyya ne zai ci mutuncin manzon Allah. In ba ka ba, ta kaka za ka hurta wannan magana ka ce wai dole ne kowa ya girmama Sheikh Ibrahim Inyas da annabin nan da ke Madina? Abin da ya faɗi cikin court document kenan. Gaskiya court ya yi zafi ƙwarai wurin nan, wurin court ya yi zafi. To at the end of wannan case ɗin nan, sai aka ce su kuma an ba su sentence kaman a je a hanging su. Sentence da suka samu kenan nasu na wai by hanging, a je a daure igiya wuyansu a wangansu, according to wannan Sharia court na unguwan Rijiyar Lemu. Kun tuna da wannan case ɗin nan, shi kuma daga Kano ya faru. Wanganga kagan bakin shi da ya yi magana wannan recording court da shi Abdul Inyas ya ce wai kowa ya girmama shi Ibrahim Inyas da annabin da ke Madinan nan ciki. To wuri nan gaskiya mutane sun fushi. To wanga kalman shi nan gaskiya kalma ne da yake bai dace ba sam, na reni manzan Allah ne, don bai kamata yi wannan furuci ba. Recording court ya nuna kama abin da ya faɗi kenan, bai kamata ya faɗi wannan abin ba. To irin wanga case ɗin ga, kaga akwai bambanci tsakani na irin wani na farko da biyun da muka jin na mata guda biyun da aka kawo su. Kun gan su za a kawo shaidu, sai a ji a kawo wasu da yake ba su gan abin da idin su ba, sun ji sun ji ne. Amma wannan gashi nan shi shehun ga ya fada da bakin shi cikin court nan. Kaga irin wangan ga case ɗin yana da ƙarfi a cikin irin Sharia court nan, domin ya an ce kun zage manzo Allah, sai ka zo kana wani magana kuma kana cewa kaman wai dole ne a girmama Shehu Ibrahim Inyas, kowa wai kowa girmama shehu da kuma manzon Allah nan ciki, wai da manzon Allah da ke Madina nan da shi kuma ciki. Nan gaskiya magana ya bata ma mutane rai, ba su ji daɗi ba, rigima ya tashi wurin nan. To kun gan wannan case ɗin nan, irin shi nan ana samun intention ka a bakinka. Maganan da yake yin yana gwada maka ka gane niyan shi, ko ka gane shin ya yi nadama ko dai tuntuɓin harshe ne. Don gashi yana nanatawa, yana faɗan maganan da yake gashi nan ya saka sunan manzo ciki, ya saka ciki. Shi kuma aka ja ka ce wai an ba su sentence a je a hanging su according to wannan Sharia court nan. Amma wannan abin kuma bai happen ba, ba wanda ya hang wani, ba wanda ya yi wangan. Wancan mata guda biyun an kotun shari'a an komo da shi, sun ce gaskiya sun janye magana, sun yar, sun wurgi da shi, sun koma gidajensu. Wannan kuma da aka ce wai a je a hanging su, su kuma the same thing, ba yi abin nan ba, ba yi abin ba. To ana push irin wannan cases da later on sha so a discover wani abu daban, a gan wani abu daban da yake yana karyata wasu accusation da yake an yi nan. To wasu suka ce wawan ga duka gaggawa ke yi, da an ce wani ya yi wani abu da addini ko ya yi wani magana, wai shi ga jikin mutane ya zafi, ba su samu haƙuri su ji facts nan duka. Wasu sai su ce a te da an kai kuma sai ka gan tun kafin alkali ya ci ya zauna kan maganan, sai ka gan suna cewa kaman in bai yi kaza ba sun yi kaza.
To shi ke sa da yawa ake ba da sentence daga Sharia court, daga baya kuma a kasa aikin sentencing nan. In an ce a ji a jefe mai shi ne, sai ka ga an kasa ba yayi. Domin ka je ka duba, an sa wato ma wasu zafi ne suka masa haka ja ka ba da wannan sentence. Amma tun da ake ba da irin wangan sentence nan, ba taba jefan wani ba, ba taba hanging wani ba, sai dai a komo kuma zuwa ce an yadda shi. Dan kagan yana gwada maka wani alama kaman Sharia court na aka yi a baka sentence domin pressure, domin an masa ana dibiya maka sentence, amma ba wai domin ka yi wannan abin ka aikata ba. Domin wasu extreme element suka yi su sa zafi, alkalin ba ka yi kaza ba. Wannan maganan da mutanen da aka ce su guda guda tara da mace dayan suka zama 10, wannan case in nan inda aka zauna daga kotu, shi wannan mutumin Abdul Inyas, abin da ya fito bakin shi nan batanci ne, bai dace ba, kaskaci ne ga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya gwada wani niyya daban wurin. Kotun yayi zafi, a ta ma an kokona wuraren duka, wurin yayi zafi. Daga baya suka ce in ba yi kaza ba su yi kaza. Shi yasa shari'ar system nan, alkalan da ke zaune kan shari'ar system nan da yawan su suna tsoro, in ji mutane, in ji mafi yawancin mutane, wasu na tsoro domin da magana ya gano addini, tun ba ji maganan ba suna sai ka ga an fara maka raddi, ana ga maka in ba ku yi kaza ba an yi kaza, in ba ka yi kaza ba an yi kaza. To kai kuma alkalin wanda suke maka iri wannan maganan, kana tsoro don su su aikata, kuma kana zaune wannan wurin jiharin. Kun gani ya yi difficult, sai dai wani da wani za ka zauna kan kujeran wato shari'a na matsayin alkali, ka yi adalci, ka yi ƙarfi do ka yi adalci, ka render good justice. Sai wani da wani, in ba ka ba yana da wuya. Kuma an ka duba record nan, record na gwada maka kaman ana ba da wasu verdict da yake bai hold any water in aka scale shi cikin wato court da yake yayi balance, inda yake ba wani jin tsoro, ba wanda zai ce sai ka yi kazan ba ka. In aka ja ka scale evidences, sai ka ga in wurgi da shi. Amma sai ka tambaye ka, ya kai case in ya je cikin Sharia court nan duka har aka kare, ba ga wannan kurakuran nan ba, ana aka ce wani guilty? Daga baya kuma ka zo aka ce, ah, gashi nan, oh, mun yadda mun kuskure wurin nan, mun yadda shi, mun yadda shi, mun magana, mun yadda magana. Why? Su wa ke push wannan abin nan? The answer is simple. Shine mutanen da yake extremist, wanda yake ba su yadda doka ya yi aiki independently ba. Don lokacin da doka na shanin Sharia law in ya shiga court, sai ka gan ba su ba alkali time ya yi independent. Alkali ya samu ana mishi raddi so 10 rana ɗaya kan maganan nan. Kaga wasu sun ce su sun yadda wani ya yi kaza, wance ta yi kaza, wallahi in ba yi musu kaza ba, su ba za su yadda ba, ba za su yi kaza ba. To iri wangan da su suke corrupt Sharia system nan, su suke bata shi, domin su suke gwada kaman ya kamata yi wani abu. Alkalin bai da independence ya yi wani abu ba da yana jin tsoro ba, dole ya ji tsoro. Domin wani alkalin a while ago da aka je court, gidan shi aka ja ka babbata gidan shi, ana gaya mishi kaman to sauran nan muna kallon ka, mu duba abin da za ka yi. To irin wannan alkalin nan, me kake expect zai yi cikin kotun shari'ar nan? Gidan shi an ji an ta gidan shi, wani ma motan ka ma ja kona motan ka wa domin kana sakaci cikin case in nan. To ya za ka yi in lokaci ya kai ka ba da justice, ka ba da verdict, matsayinka as a judge za ka yi adalci? Aka ce wai bai kamata kana cikin fargaba ba, ya kamata baka protection, ya kamata kana da good and safe environment sannan ka zauna kan maganan nan. Amma shi ka ga elementin nan suna control shari'a, wato courtin nan da ideology su, ba su bari laws nan ya je ya aiki da laws, ba su bari aiki da laws.
Doka na nama ba su bari dokan ya yi aiki. Shi yasa da an ce maka wani kaza kaza, Abdulmalik ya samu case, yana shari'a court, an ce ya yi kaza kaza, sai ka ga wani ya yi sauri sauri, wai shi malami ne, shi ya zo zauna, "Inna alhamdulillah nahmadu wa kaza wa kaza. Akwai wani mutum da muka samu labarin shi, an ce sunan shi Abdulmalik, wai ya zage manzo Allah, wai yayi kaza, wai yayi kaza. To muna so mu ga alkalin mu kaza kaza kaza. In ba su yi hakan gaba, mu ba za mu yadda ba. Mu mun yi kaza, mun yi kaza." Tsakani da Allah, in kai alkali ne, suna issue maka irin wanga threatening nan, kaya ka zauna kan kujerar sharia law ka yi tsakaninka da Allah, ka yi ce wani da wani zai yi, domin su ne su hallakar da kai da iyalinka. Shi yasa wannan threat of violence nan shi ke bari a wannan sharia court system nan mutane ba su yi bold su render justice based on equality. Shi ne wasu ma kan kamar ranar da za a je kotun shari'a kotun, suna saye bakin kofin, sun cike wurin, su ce in alkali bai yi kaza ba, kar ya fito. Wani irin legal system ke ga? In alkali bai yi kaza ba, kar ya fito. In alkali ya yi kaza, to kaza. In bai musu kaza ba, su ga abin da za su yi. Suna gaya ma wani, suna issue irin wannan abubuwan nan. Duk lokacin da aka samu wani high profile case cikin sharia court system daga Nigeria, abin da ake yi kenan, threat. Ba su bari, wato abin mai shi kamar shi yanda yake gana abin da haka ya kamata yi. Alkalin nan bai da independence yaƙin shi, bai da wannan independence ne yaƙin shi. As an independent judge, bai yi wannan abin nan. Ke sa kayan kamar mutane da yawa, in aka ce ga musulmi ne santsa, yana komin shi musulmi, amma da ka ce mishi da je sharia court, mana shi ya fara tsoro, shi ya fara tsoro, domin na je wurin nan ce ya zage manzala ko ya zage wani sahabi ko ya yi wani magana hakan ga, ba jira duba gaskiyar maganan nan. Shikenan fara ready ana ba shi alkalin tsoro, in ba kai kaza ba kaza. Amma gashi yanzu alkalin kana kallon gaban ka, ga hujja karara kama abin da aka faɗi nan ba haka nan ba ne, amma wurin sun ce in ba kai musu kaza ba, kar ka fito, in ba kai musu kaza ba, sun yi kaza. Sai ka ga alkali ya doki gaskiyan ya je ƙarƙashin table nan, sai ce, "To jama'a, a matsayi na alkali na wannan kotu, kaza kaza kaza, to na ba da hukunci, mai shin ya aikata abin da ya yi, kuma ga abin da za a yi mishi." Alkali ya kama hanya, yana kuka za shi hanya, ina istighfar, domin an masa mishi ne, shi da kanshi ya san karya ne. Shi yasa bayan wani shekara ɗaya, shi ka gan alkali ya dawo, wannan maganar nan gaskiya manyan kotu sun duba, mun yi kurakurai, kuma haka ne, mun yadda mun yi wannan kurakurai, mun yadda maganar nan sha yadda shi. Haka ya faru kan case ɗin bayan Allah da na karanta muku da nan. Abin da ya faru kenan, an cicire case ɗin sanyar inda an ji shi tsakani da Allah, kuma ba wani mistake da aka yi ciki. Ina a ji a ba da verdict kuma a zo ana withdraw, a dismiss case nan. Haka kamar case nan is weak, is weak, bai da basis, amma an pushing shi through the legal system na sharia court nan by extremists waɗanda yake su suna use threat of violence ne kan wasu alkalai nan, sai ma alkalin ba kai kaza kaza. How can you be fair? Wani mutane na threaten ka, ba haka yi, ba haka yi. Akwai other cases kuma, high profile cases ne, suna da yawa, suna da yawa wanda yake questionably suna da very questionable wato cases ne. Akwai wanda yake kuma by in ka duba abin nan based on the front page, ka samu wani view, amma later on yanda abin zai processing, yanda za a litigate abin duka, shi ka kaman malam wasu facts na fitowa, amma sha ce kaman da aka fara case ɗin farko nan an skip wannan wuraren duka, ba yi wannan aiki ba. Me yasa? Domin ba alkali peace of mind yi aikin shi cikin sharia court, ba ba shi independence, ba ba shi kwanci hankali, ba ba shi space. Kullum ana control alkalin nan ne da radi da shi ake buga mishi psychological game, mental game, ana buga mishi mind game, ana sa shi tsoro.
Ka gana cewa wasu ma suna raddi, she suna ga alkalin, suna ga alkalin sun san shi, sun san da yake, sun san su da shi ke. Wanga duka indirect threat ne. Sai kama ana yi wani abubuwan nan, ya za a yi mutum za ka shari'a court baka jin tsoro? Bi ma'ana wani group of extremists sun yi su zauna su masa ko shi maka kaza. Amma ka gan abin da ya sa wasu suke samun kwanciyar hankali cikin wasu manyan-manyan court, abin da ya sa shine me? Wa'annan courts nan so da yawa iri wannan extremists nan ba su da iko kan alkalai nan, ba su da iko kansu. Sai kan ka ba wannan wuraren nan akwai more independence wurin nan, ba su da iko kansu. In ba ka ba nan, in aka ce maka wai za a yi wato shari'a da laws Ubangiji, ya kamata da yi shi da kyau. Amma in ba ka samu masu zuciya adilai da za su zauna kan kujeran su yi su saboda Allah ba, sai ka gan kamar da ka ji sharia law, sharia court, kana gudu. Musulmi kana gudu, kana ka hey, ba ka yawa ba wanga yanda wato kana neman manyan-manyan masu karya shaidu, ka same su cikin sharia court. An ce maka kotun Ubangiji da za a zo na aiki da laws shi, amma wurin za ka samu katattun makaryata sun zo sun zauna, sun riƙe Alkurani, suna rantsuwa, suna karya. Ya za ka abin pieces nan yana nan all over, yana nan. Akwai wani case kuma kun tuna, wani bawan Allah da kan shi Omar Faruk. Omar Faruk wani yaro ne kusan shekara 16. Shi kuma case in shi kun ga yanda abin ya take duniya by storm. Aka ba shi sentence 10 years in prison. Aka ba shi 10 years, shekara 10 cikin sarka aka ba shi, aka yanka mishi. To da aka ba shi wannan abin, duniya gaskiya do ya ji, aka ce kai, wannan kaza kaza bai dace ba, kaza kaza. Shi ma su ma sun me yi, suka ce wai ya yi wani maganan batanci game da addini. To case in ya yi zafi, duniya aka ji, har United Nations suka shiga ciki, suka shiga ciki. An ba shi 10 years wato imprisonment, shekara 10 aka yanka mishi cikin sarka, yaro shekara 16. Amma da aka zo yanzu aka ce duniya aka ce shari'a kotun ba su yi yadda adalci ba, ba su bi doka ba. Wasu malumma a sun yi abin da ya dace, a yi kaza, a yi kaza. Su da su suka sa ma wannan alkalin pressure, ya je ba da wannan verdict ne, ba da wannan hukunci, ya ce ya ba yaron nan 10 years sentence. Amma da aka masa United Nations da manyan-manyan kotun kasa Nigeria aka shiga cikin abin da shi, aka ganga doka cikin dokan kasa ya nuna karara kamar yaro nan shekara 16 nan bai kamata su bi da shi anyan da suka bi da shi nan ba, domin doka ce shekarun shi nan legally bai mallaki hankalin shi a ji a bi da shi cikin wannan abubuwan nan ba. Shari'a court suka ce, "Oh, gaskiya ne, yanzu mun gane, mun ji, mun yadda, mun yadda, mun kuskure." Sai suka yaga takardar suka yar, aka yi wurgi da wannan case in. To yanzu sai ka tambaye kanka, shi alkalin da ke zaune kan kotun nan bai yi binciken wannan dokan nan duka ba ne sannan ya je zauna ya ce ya yanke hukunci na shekara 10 kan wannan yaron nan? Amma ka gani ya fito da gaggawa ya ba da wannan verdict nan. Nan another example yadda pressure aka sama mutum zafi, ana masa mishi she ya yi kaza, she ka gan suna ba da wasu verdictin da yake daga baya she a kasa execution wannan wato verdictin, court verdictin nan. Sha komo da su back, a zo a ce an yadda an kuskure, sha yi wulgi da su duka. So da yawa yan raddi raddin nan su suke pressure wa'annan alkalan da ke cikin shari'a kotun nan, suna pressure su, suna ba da verdictin da yake ba su backing shi by the law. In ka ce ga doka, nuna yadda ka come to wannan conclusion, ga alkali bai sani ba, amma alkali kuma ya ba da wuya yanke mishi shekara kaza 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 kaza. Wannan duka yana cikin wato abubuwan da yake yana barin mutane suna tambaya, shin an put the right wato pieces together yanda za a bari shari'a system nan ya apply in a fair manner, kar ya favor wani party in northern Nigeria. Don abin da ake samun, verdict da ake samu cikin wannan kotun nan, gaskiya suna da very disturbing sometimes. A yanke court case, ba mutum shekara kaza, a yanke mishi hukuncin kisa, daga baya kuma koma sai a ce an kuskure ne, alkali na shari'a court, a mun kuskure ne, mun yadda yanzu an ga nuna muna kuskure mu, mun yadda shi. To ba ku yi aikin ku ba, sannan kuka zo kuka bada wannan wato hukuncin nan. Ka gani, ana mata musu, sai su je suna yi wannan abubuwan nan, which is wrong, which is bad. Doka aka ce wai ka apply law nan without fear or favor. Bi ma'ana, matsayin ka alkali, kar ka kaka duba fuskar wani, ka dai apply law nan ne. Shi yasa mutum in ka duba wato kamar cikin ƙasar mu USA, Lady Liberty da wato Lady Justice or whatever you want to call it, in ka zo gaban court houses za ka gan an yi wani, an doki clay, an yi dai misali kamar ga alkali yana zaune, ko mace ne ko namiji ne, shi a doki wani wato zani dai wanda yake kani sha a kulle idanun alkalin nan da shi, a kulle ai kamar an daure idanun na, kana gan komin shi, amma an daure idanu, ana bari ana so a win trust ka, kamar inda za kan nan the law is blind, zai je ya apply ne without fear injustice. Amma inda an da nan ga kuma ana samun iri wannan masu raddi suna push washe an yi kaza, an yi kaza nan da haka, za ka gan kama alkalai suna nan cikin sharia court suna apply cases without evidence, without evidence. Wasu ma sai su doki cases nan into their own hands. Daga Kano, Nigeria, not too long ago, cikin Kano akwai wani group na kiransu Hisba. Hisba nan, wannan group, suna ƙoƙarin su ta wani ɓangare, amma wasu kuma na da complaints da suke da shi against wannan grupin nan. Sun sa wasu yaran su aiki cikin gari. A she report ya nuna yaran da suke cikin gari wasu na neman waɗanda suke yin abubuwan da bai dace ba, yan Hisban sai su kamo mishi. Wasu suka ganga wasu matasa sun bar gashi mai yawa, afro kenan, muna kiran shi afro, irin ka bar gashi da yawan nan, ba su yi kiso ba, su yi komai ba. Suka sauka kan mashin su, kamar da ake kira wurin nan motorcycles mu muke kiran su daga Kano machine. Yan Hisba suka sauka kai, suka kama yaran nan, suka cire musu kwalkwali, suka cire gashin su duka, wai gashin su ya yawa ƙwarai, bai dace ba, wai yana cin karo. Wanga abubuwan nan duka, wasu suka ce wai yana gwada maka lack of focus kan wasu institution ne, wai gashin ya yawa ƙwarai, suka ci cire gashin nan, ta cicire. News duniya magana ya wasu duniya. Shi yasa da yanda da dai shari'a, in ka ji shari'a, ka ji ka gan alaman shi cikin musulunci yana nan, yana nan, amma yadda ake apply shine magana. Yadda ake apply a bari abin ya yi aiki, a fidda bakin wato extremist cikin court system nan, a bari kowane alkali yana da independence ya yi aikin shi. To ina ce sharia court na ya win, ya samu more respect, ya samu kima. Amma in dai duk lokacin da alkali ke zaune kan magana, shi extremist suna ta threaten su, suna ta wulga musu sako, sun yi kaza in ba su yi kaza ba, suna gan alkalin bai yi kaza an yi kaza. To wannan sharia court nan da suka setting shi up cikin northern Nigeria nan duka bai work, bai aiki. Da an ji an zo wani lokaci musulmai ma sun fara gudu, aka ce da je da shi sharia court, bai yadda, ya ce ku da shi wani court daban. Amma sharia court ya gudu domin irin wanga practices ne shi zai sa wannan abin nan. Kuma legal panel code nan na sharia system northern Nigeria, akwai wanda kuma suka ce wai akwai wato rashin da za a shirya yanda Shari'a law zai aiki, wai an yi wani rashin adalci cikin yanda za a shirya abin nan. Misali shine me? Wai wasu dokan na nan sun saka cikin sha'anin shari'a kotun nan daga arewacin Najeriya, amma ba hadisi ko ɗaya da ya nuna kaman yin haka ya dace, amma wan saka. Amma wai shaga wani abu na nan yana nan cikin hadisi karara, amma wai wannan state, jihar guda guda 12n duka da suke shari'a sun ce wai su ba za su yi aiki da wannan ba. Shine me? Shine hadisin da ya ce wai kuma wannan hadisi wai waɗanda suke nan matsayin alkalai da kuma manya-manyan lauyoyin cikin wannan shari'a kotun nan, wasu suna aiki da littafin da wannan hadisi ke ciki, shine Sahih Buhari da Muslim da sauransu. Wai an faɗi ciki kamar in kai musulmi ne sai ka sake addininka, wai ya kamata a yanke maka hukuncin kisa. Wai akwai hadisi karara, amma su wannan jihar 12 nan duka da za su shirya dokokin shari'a, su sun ce ba za su yi su wannan nan dai, su ba su saka ba, su saka ba, ba su saka ba. Sai wasu suka ce kaman wannan na nuna kaman ba shari'a ake yi ba. Inda shari'a ne, ga hadisi ya gwada kaman nan wangan ga kuma doka ne, amma wayan reject, an ce a wannan dai ba sakawa. Wasu kuma sun sai kan suka ce kaman wannan system da aka shi shari'a system nan, wato wani abu ne aka put shi together amma it's incomplete, which yasa akwai contradiction cikin yanda ake apply wannan dokan na. Wannan kuma for educational purposes ne, educational purposes. Wanda ka saurara wannan shiri on Qibla FM, ka kuma kana kai researching ka understand so many other things game da wannan Sharia court system. Kamar da na faɗa again, Sharia wannan laws na akwai shi cikin Musulunci, amma application Sharia law cikin northern Nigeria da abubuwan da ke fitowa cikin cases nan yana raise questions, yana bari mutane mafi yawanci suna fi kaman babu adalci cikin wannan system nan. Yana need reform, yana need kuma a protect lawyers, lauyoyi da judges da suke zuwa Sharia court su je su yi wato ci cases. Domin duk lokacin da zaka ga wani extremist ya zo yana threatened, yana cewa ya yi kaza, ya yi kaza, to ka san kaman court case yana Sharia court. Wurin nan da suke samun dama su je suna firgita da alkali, su yi mishi kaza, in bai yi kaza ba su yi mishi kaza, in bai yi kaza ba sun san gidan su yi kaza. Wai duka yana affect yanda alkali yake ba da verdict. Shi yasa su da yawa alkali ke ba da verdict, daga baya kuma ku gan kamar an wulgi da wannan hukuncin da alkali ya yi. Domin me yasa? Domin an masa mishi ne da an firgitar da shi, an ce an yi mishi kaza, shi ya je ya yi, amma daga ba sha gan kurakuran sha yi wurgi da wannan cases da. To wannan duka na gwada kaman affect iri wannan abubuwan nan, mutane su samu trust cikin system nan. Ya so kara ta bata kuɗin taxpayers ana push wasu verdict da yake yana cin karo da doka. Verdict da yake aka ce ka gwada ya ka conclude, ya ka samu wannan, ka yi wannan hukuncin ga, she kasa nunawa, she ce gaskiya yanzu da ya yarda ya kuskure, bayan shekara da ya sha yadda shi a sake wanda suka aka zarge su da wannan abin. Ka gani, pressure, threat ya yi yawa cikin Sharia court system nan. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on ka wannan site ku yi amfani da shirye-shirye mu. As always, suna na Fuad Umar. Duk lokacin da muka zo kan Qibla FM muna keep it 110%. Mu aje muku magana, mu ba ku a wato facts nan, ku da kanku kuma ku samu lokaci ku yi naku bincike, ku put wato puzzles nan together. In kana binciken ka duduba abin nan, ka discover something, ka discover something. Domin ƙarancin lokaci ba duka muke mu faɗi ba, ba kowane lungu muke shiga ba, amma muka shiga kaɗan da muke samu muna present to the listeners da kuma independent minded people. Kai ka make your own conclusion, come to your own conclusion. Ba mu faɗuwa domin mu sake maka ra'ayi, a kai ka auna, ka yi bincikenka. Until the next one, stay safe. Na ce muku salam.